Daukakin sarki wanda ya halicce mu, ya rayar da mu, ya kawo mu irin wannan lokaci mai tarin albarka, wato lokacin azumta watan Ramadan. Alhamdulillah, a yau muna 1 ga watan Ramadan shekara 1443 a hijirar manzon rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dace da 2 ga watan 4 2022. A wannan masallaci na Alamin Islamic Foundation, a kowane lokaci a cikin wannan wata mai albarka, a irin wannan lokaci muna gabatar da karatun wato tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna roƙon Allah ya daidaita kwakwalwarmu da harshenmu da fahimtarmu bisa ga abin da yake nufi cikin Alkur'ani da sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan lokaci mai tarin albarka lokaci ne da ya kamata, bal ya wajaba, musulmi ya san muhimmancin lokacin da kuma kula da ibadar da aka ɗora mana na azumi da kiyaye shi daga abin da zai ruguza shi. Yana daga abin da zai taimakawa mutum wajen kiyaye azuminsa daga abin da zai bata shi, wato sanin hukuncin azumin da sanin irin ɗumbin lada da Allah Maɗaukaki ya tanadawa masu azumin, da yadda Allah yake gafartawa bayinsa, da yadda yake sa a buɗe ƙofofin aljanna, a rufe ƙofofin wuta, a dinga 'yantar da bayi daga wuta tun daga farkon watan Ramadana har zuwa ƙarshe. Wajibi ne mutum ya kiyaye abin da zai ɓata masa azumi ta wajen ci ko sha ko makamancin wannan, ko abin da zai rage masa lada ta wajen faɗa ko zagi ko yaudara ko ƙarya. Hakan nan cin haram ko buɗe baki da haram, duk wannan suna daga abin da zai ruguza ladan wato azumi na mai azumi. Sannan kuma mu dubi janibin abin da zai ƙara mana lada. Akwai buƙatar tuba zuwa ga Allah daga zunubai. Wannan wata ne na neman gafara, neman Allah ya gafarta mana kurakuranmu. Lokaci ne da ya kamata mutum ya himmatu da karatun Alkur'ani mai girma. Wannan daga cikin aikin wato salaf, wa ala ra'sihim Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan Ramadana ya shigo, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta Qur'ani fiye da sauran lokuta, kamar yadda muka ji hadisin Jibril, kana yudarisuhu alquran. Sannan magabata sun wato lazimci wannan sunna na lazimtan Qur'ani a cikin Ramadan, domin albarkan Qur'ani da albarkan Ramadan da albarkan azumi suka haɗu, sai kaga mutum ya samu tsira a dalilin insha Allah. Sannan kuma a wannan wata na Ramadan lokaci ne na yawaita addu'a, neman biyan bukatu, neman kariya daga fitintunu. Mun sani cewa halin da muke ciki a wannan ƙasa, Najeriya ba ta taɓa shiga halin da ta shiga a yau ba a saninmu. Mai yiwuwa kafin a haife mu an yi abubuwa, amma dai muna raye, muna cikin hayyacinmu, ba mu ga irin wannan yanayi ba, yanayin da duk wanda ka tambaya bai san ina aka dosa ba. To a irin wannan lokaci ya wajaba, ba mu da wani makami da ya kai addu'a, ba mu da lokacin da ya fi cancanta mu dukufa da addu'a kamar lokacin azumin Ramadan. Mu dukufa da addu'a. Allah ya san me yake faruwa, ya san daga ina ke tasowa, ya san suka waye suke tayar da shi, su waye suke tafiye da shi, yaushe ne ƙarshen lamarin. In lokacin karewan abun bai zo ba, Allah ya ba mu haƙurin juriya. In lokacin ya zo kuma, Allah ya nuna mana ƙarshen wannan fitina. Allah ya wanzar da lafiya a cikin wannan ƙasa. Wannan mas'uliya ce ta dukkanmu. Ba mu da wata ƙasa da tafi Nijeriya a yau da za mu zauna a cikin mu rayu a yadda muke rayuwa a Nijeriya. Ba mu da ita. To in har muke muna cikin wannan ƙasa irin wannan yanayi ba mu damu ba, me za mu bar wa 'ya'ya da jikoki da tattaba kunne? Wace irin ƙasa za su zo su tarar su a rayuwarsu? Yadda magabata suka yi wahala, suka sadaukar, suka duba cewa lalle sai sun kafa wannan ƙasa, sun haɗa kanta, al'umma ta zama ɗaya, sun yi abin da suka yi, sun san daɗin kuɗin ba su ci ba, sun san daɗin ka kwanta ka huta ɗin ba su yi ba. Haka muka zo muka tadda ƙasar a wannan lokaci. To yau idan mu muka batta a wannan yanayi, na baya kuma wani irin ƙasa za su zo su tarar? Saboda haka ashe wajibi ne mu dukufa da addu'a a lokacin buɗe baki, a lokacin sahur, a lokacin tarawih, a lokacin sallar witri, a kowane lokacin mu yawaita addu'a. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Duk wanda yake neman mu da fitina, ko neman addinin mu da fitina, ko neman al'ummar mu da fitina, ko neman ƙasar mu da fitina, Allah ya yi mana maganinsa. Bai gagari Allah ba. Allah da ya naɗe Karuna da Fir'auna da Hamana da Adawa da Samudawa da kafiran Qurayshawa ya murkushe su, shi din ne Allah har yanzu.
Shi muke miƙa wa kukanmu. Muna tawassuli da sajidan bayin Allah salihai, muna tawassuli da addu'ar bayinsa salihai. Allah ya yi mana magani, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Sannan kuma wannan lokaci ne da ya kamata masu sayar da kaya su nemi aljanna da kayansu, a rage farashin kaya. Subhanallah, a yau farashin albasa ya hau da naira 1,000 a yau yau ɗin nan. Jiya na tambaya aka ce 8,500, na ce a sayo min, aka ji aka ce ai 1,000 ya karu. Tsakanin jiya da daddare zuwa yau naira 1,000 ya karu. To wannan albasa kenan, ya kuma ga sauran abubuwa. Saboda haka bayan Allah suna cikin kuncin rayuwa, ababai farashi ya karu fiye da yadda ake tsammani, wani ninki, wani ya ninka sau uku. Talaka da ba a ƙara masa albashi ba, baya da wani hanyar samu, ya zai yi? Yau bayan Allah suna cikin yunwa, suna cikin wahala, suna cikin kuncin rayuwa. Ina masu kuɗi, ina masu wadata, ina masu sto-sto da aka cika da kayan abinci? Lokacin sayan aljanna ya zo. Ya baghi alkhairi aqbil wa ya baghi sharri aqsir. Ya kai mai son alkhairi, lokacin alkhairi ya zo. Ka rage farashi, ba a ce karka ci riba ba, amma ka rage buri. Idan da kana cin riban 500, ka mai da shi 200. Albarkacin wannan wata ka sassauta bayin Allah, Allah zai sassauta maka. Arrahimuna yarhamuhum arrahman, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku tausaya wa na ƙasa, wanda yake sama ya tausaya muku. Wannan lokaci ne da za mu haɗa kanmu mu zama al'umma guda. Lokuta ne da ake tafsiri, ana karantarwa. Akwai buƙatar a mai da hankali wajen gyaran tarbiyyar al'umma, wajen gyaran tarbiyyar samari, wajen gyaran tarbiyyar matan aure a gidajen mazajensu, wajen gyaran tarbiyyar manyan mutane da suke da iyalai da 'ya'ya. Da yawa za ka tadda mutane manya, dattijo, amma ba dattijo ba ne, dantijo ne. Me yasa? Saboda bai kiyaye mutuncinsa ba wajen saukar da hakkin da Allah ya ɗora masa. Idan ka ji alaƙarsa da iyali ba daɗi, alaƙarsa da 'ya'ya ba daɗi, alaƙarsa da makota ba daɗi, to lokacin Ramadan, kamar yadda ka kame daga ci da sha daga keton alfijir zuwa faɗuwar rana don neman yardan Allah, to lokaci ne zaka nemi yardan Allah daga barin dukkan abin da ka san ba su da kyawu da aikata dukkan abin da ka san suna da kyawu. Wannan lokaci ne da za mu so wa junanmu alkhairi, mu dinga lalima su wane ne mabukata na kusa da mu, su wane ne mabukata na nesa da mu, mu tallafa musu. A duk matsayin da kake da shi, a duk halin da kake da shi, akwai wanda bai kai ka ba, akwai wanda yake da buƙata. Wani yana kwance a gadon asibiti bai da magani, wani yana zaune kana ganin sa lafiya amma fonko ne, fonko ne, yana bukatan tallafi. To a tallafa wa gajiyayyu, a toshe bukatunsu. Da wannan ne Allah zai tausaya mana, da wannan ne Allah zai ji kanmu, da wannan ne Allah zai biya mana bukatunmu. Kar mu manta da ciyar da masu azumi wajen buɗe baki, iftarus sa'im. Akwai ajiri, akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa wato man fattara sa'iman falahu mithlu ajri as-sa'im. Duk wanda ya baiwa mai azumi abinci ya buɗe baki, to Allah zai bashi lada irin na azumin mai azumin. Saboda haka mu yawaita daga ciyar da masu azumi wajen buɗe baki, wajen ba su abin sahur. Allah muke roƙa ya kawar da kuncin rayuwa daga cikinmu, ya kawo mana saukin rayuwa, ya kawar da talauci daga cikinmu. Kuma muna roƙon addu'a ga 'yan uwa da suke ɗaukan darussa da ake yi na gidajen talabijin da rediyo daga BRTV, NTA, Ansar, Dandal, Peace FM, a rediyo wato Zaman Lafiya, da dai sauran media na Facebook da WhatsApp da 'yan uwa da suke tura na social media, sawa'un na zaman kansu ne ko a ƙarƙashin ƙungiya ne, duk muna musu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Da kuma 'yan uwa da suka ɗauki ɗawainiyan darussan da ake yadawa, alhamdulillah, wannan karantin kafin mu je mu yi magana sai a yi mun waya a ce wane ya ɗauki nauyin tafsirin ka na NTA, wane ya ɗauki nauyin tafsirin ka na BRTV, wane ya ɗauki tafsirin ka na Dandal. Wannan kaga wannan alkhairi ne wanda a mu ne za mu tashi mu dinga zuwa, ko su 'yan gidan rediyon suna ta damun mu, ba ku zo ba fa, karfa a zo a barku a baya. To alhamdulillah, wannan karan bayin Allah sun yi hoɓɓasa suna taimakawa. Muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Jami'an tsaro da suke sintiri domin samun wato kwanciyar hankali ga masu karatu da masu sauran karatu, daga 'yan agaji da waɗanda ba sa sa uniform, muna roƙon Allah ya datar da mu da su ga dukkan alkhairi. 'Yan uwa da suke taimakon marayu, ba ma mantawa da su, muna musu addu'a. Tun daga sanarwar da muka yi na account ɗin marayu Ramadan na barako da muka tashi, daga lokacin ne ban sake sanin na sanar ba, amma yau ɗin nan shine na ƙarshe da na gani wani bawan Allah ya tura naira 1,000. Tun daga wancan lokacin zaka ga wani ya tura naira 50, Naira babu 50, daga naira 100 dai abin da ya sama. Wanda ya tura 1,000, 2,000, 5,000, 10,000, haka dai bayan Allah suke turawa. To Allah ya saka musu da alkhairi. Za a sanar ba za a da jimawa ba za a sanar da account din domin a rubanya taimako na marayu. Sai dai alhamdulillah, duk wani abin da za ka yi inda da kyakkyawar niyya ce, kuma Allah zai bayyana maka hakikanin lamarin. Ashe mu tuntuni da muke taimakon marayu, ba marayu muke taimakawa ba, amma kuma muna da ladan taimakon marayu. A nan muna da rekod na taimakon marayu na tsawon shekaru. Amma me zai faru? Wannan karan sai Allah ya ba mu basiran, to mutanen da muke ba su taimako tsawon shekarun nan mu bi baya mana. Ai wanda marayan da kake bashi abu shekara 5 ko zuwa 7, ya kamata yanzu ko dai a ce ya fita daga maraicin, ko in ya mace ce mai yiwuwa an aurar da ita, in namiji ne mai yiwuwa ya balaga, kuma gashi sabbin marayu suna fitowa, ba sai a canza ba. Sai muka dinga aikawa a bincika marayun nan. Za mu kira lambar waya, ina kuke, wuri kaza, a je har gidan har anguwan a bincika. Abin takaici, wani wuri in an je ba marayu ba ne, wani wurin za a ce marayu bakwai ne, ashe uku ne, wani wurin ma marayan ɗaya ne amma an sa bakwai. Wayannan duka alhamdulillah Allah ya sa an gane su, kuma wasu sun nemi a yafe musu. Dama wanda ya bayar ya bayar ne saboda Allah domin taimakon marayu. To amma wanda muke bi daga baya da ya sa muka ɗauki wannan salo ɗin, alhamdulillah duk muna bi muna bincika muna tantancewa kafin a kai musu. Wasu ma idan sun ga an ba su taimakon kuka za su yi, domin tun da aka fara ko kuma tun da aka yi musu rasuwa, mamacinsu ya rasu, to ba wanda ya zo ya tsaya a gidansu ya ba su wani abu sai wannan kara. Abin da muka kai mishi ba mai yawa ba ne, wani 10,000 za a kai mishi, amma in ka ga farin ciki da za su za ka yi mamaki. Saboda haka muna roƙon Allah ya saka waɗanda suke taimakawa marayun nan, ƴan uwa da suke ɗaukan sunaye daga nan da waɗanda suke zirga-zirga, duk Allah ya saka musu da alkhairi. Duk wanda yake taimakawa addinin Allah, Allah ya taimaka masa. Muna roƙon Allah ya dace da mu ga shiryarsa, ya kare mu da kariyarsa. Walhamdulillahi rabbil alamin. Aktafi bi hadha alqadri wa in attaltu alaikum. Insha Allah za mu tashi a farkon suratul Mujadala. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratul Mujadala. Wannan sura an kira ta da wannan suna Suratul Mujadala. Sura ce wacce take ɗauke da bayanin wato muhawara. Mujadala ita ce al-muhawara wal muraja'a fil kalam. Ka faɗa in faɗa, ka faɗa in faɗa, sai a ce an yi jidali ko? Wannan ita ce al-mujadala. Ana kiranta Suratul Mujadila bi kasri addal, ana yi wa dal ɗin kasra, an yi idafanta ga wacce ta yi ijadalin da manzo sallallahu alaihi wasallam. In ka ce mujadala kuma sura da take karantar da bayanin mujadalar da ta faru tsakanin manzo sallallahu alaihi wasallam da wannan matar. Suratul Mujadala dai wato ta sauka ne bayan Suratul Munafiqun, sura ce madaniya. Wannan magana ce da malamai sun haɗu, illa ruwaya da aka samu daga Ata wadda ba ta da ƙarfi, amma sura ce da wato ta sauka a Madina. Kuma ayoyinta ayoyi ne guda 22 a ɗaya ƙaulin 21. Wannan sura tana ɗauke da darussa masu yawa. Ta zo ne da ruguza wata ɗabi'a ta jahiliya Da ake da ita ta idan mutum ya yi fishi da iyalinsa zai kwatanta ta da gyatumarsa, to daga nan kuma ta haramta gare shi har abada. Wannan al'ada ce ta jahiliya, an zauna a kai. To abin da ya faru, akwai wanda ake ce da shi wato Aus bin Samit, ɗan uwa ne na Ubada bin Samit radiyallahu an. Yana da mata mai suna Haula bintu Tha'laba radiyallahu anha. Suna zaune, ya aure ta tana yarinya budurwa. Sun yi shekaru, ta hayayyafa, ta daina haihuwa. To shi Aus bin Samit, kamar yadda malamai suka yi bayani, wayanda suka san shi suka ce akwai wani abu tare da shi a hankalinsa, irin in ya fusata ko me zai yi, yana da wannan ɗabi'ar. Sai kuma ya zo ya afka ma wannan abin. Wani abu ya shiga tsakaninsa da matarsa, aka ce tana sallah ne ya ganta, sai ta burge shi, sai bukace ta, sai bata ansa masa ba, sai ya fusata. A fishin da ya ɗin nan sai ya ce anti alayya ka zahri ummi, ke a gare ni kina kamar bayan gyatumata. Shikenan can kuma sai yayi nadama. Dama duk wanda zai yi fishi ya aikata abu, daga baya sai yayi nadama. Sai zo ya sake zuwa yana lallashinta, ta ce a'a, ai ka faɗi abin da ka faɗi. Saboda haka sai ta je ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam akan ya hukuncin abin da ya faɗa. Ta zo ta gaya manzo sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, shi Aus wato ya aure ni ina da kyawun halitta, ina yarinya ƙarama, gashi ya zo ya tsufar da ni, yanzu kuma ya zo ya kwatanta ni da gyatumarsa. Ya Rasulallah, me za ka ce? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita, ba abin da nake gani illa qad harumti alai, sai dai kin haramta gare shi. Wannan shine abin da aka sani. Ta ce ya Rasulallah, kai wani abu mana. Annabi yana ce mata har yanzu ba a ce mun komai ba. Tana magana da shi akan ya sama mata mafita, shi kuma bayya magana, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Bayya magana sai an yi masa wahayi. Ka duba qadiyar mace guda, amma annabi bai ce to ke tun da ke kaɗai ce aje a yi kaza a zauna ba. Yana cewa ba a ce min in faɗi wani abu a kai ba, har sai da mala'ika Jibrilu ya zo da wannan aya, bal waɗannan ayoyin. Aisha radiyallahu anha take cewa subhanallazi wasi'at sam'uhu kulla shay, wasi'at sam'uhu kulla shay. Tsarki ya tabbata ga wanda jinsa ya yalwaci dukkan komai. Tace tsakani da wanda wannan matar babu nisa, tana magana wasu kalmominta ina ji wasu bana ji, amma Allah ya ji ta daga sama ya ba da ansa. Shikenan da tana matsawa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Aisha ta lura cewa gashi fa Annabi sallallahu alaihi wasallam an fara masa wahayi, ana masa wahayin tana magana. Aisha ta ce ke ki shiru mana, gashi Annabi lamarinsa ya canza, ana masa wahayi. Sai ta yi shiru. Can sai da abin ya yaye daga gare shi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta mata wannan aya. Gashi Allah ya kawo hukunci, ya kawo mafita. Kaga an samu hukunci, kuma wannan hukunci ya zauna ila an yaritha Allahu al-arda wa man alaiha, har ai tashin kiyama. Wannan shine dokan. Sai aka kira mijin aka karanta masa ga dokoki daga Allah, idan yayi ɗayan waɗannan abubuwa zai fita daga abin da ya shiga ciki. Shine Allah maɗaukaki ke cewa qad sami Allahu qawlan lati tujadiluk. Da hakika Allah maɗaukaki ya ji Faɗin wannan mata da take muhawara da kai, tujadiluka, tana musu da kai, tana maka wato tambaya, fi zawjiha, akan sha'anin mijinta, shine Aus bin Samit. Wa tashtaki ila Allah, tana mika kukanta zuwa ga Allah. Sami Allah ma'ana ajaba Allah, ma'ana Allah ya ansa. Anan ba wai ji kawai ba, a tare da ansawa. Tana cewa ya Allah, ni ina maka mika maka kukana. Ya Allah, gashi mijina ya tsufar da ni, ga yara tsakaninmu, in dammamtuhu ilayya ja'u wa in dammamtuhu ilayhi da'u. In na ɗauki yaran nan zuwa gare ni za su ji yunwa, don ni mace ce ba ni da abin da zan ciyar da su. In na haɗa shi da yaran nan na bashi da su, yaran nan za su lalace, su ɓaci, su lalace ko su ɓata, domin zai bar su a gida ya fita neman abinci, ba mai kula a kansu. Tana miƙa wa Allah kukanta, sai Allah ya saukar da aya wa tashtaki ila Allah. Kenan zuwa ga waye za mu kai kukanmu in matsala ta taso? Ila Allah. Innama ashku bathi wa huzni ila Allah wa alamu min Allah ma la ta'lamun, kamar yadda Annabi Yaqub ya faɗa. Wannan mata ta mika kukanta ga Allah, Allah ya ji ta. Allah ya ce wallahu yasma'u tahawurakuma. Allah maɗaukaki yana jin muhawara da kuke yi, magana da kake faɗa da take faɗa, Allah yana jin ku. Kurson wai Allah madaukake ce wallahu sami'un basir ko inna Allaha sami'un basir, kuma lalle Allah shi mai ji ne, basirun sannan mai gani ne. Ya ji abin da take faɗa, ya kuma ji abin da kake faɗa, sannan ya san halin da kuke ciki, ya gan ku, sai ya ansa mata. To da Allah ya ji bayanin da wannan matar ta yi, ya ansa addu'arta, wani hukunci ya saukar? Sai Allah madaukake ce wa'annan da suke zihari da matansu, alladhina yudahiruna minkum min nisa'ihim, wa'annan da suke yin zihari cikin ku ya kuma su imani daga matansu, yuzahiruna suna yin zihari. Me ma'anan zihari? Asali kalmar zahar baya ne, wasu suka ce zahar wato bayyana ne ko ɗaukaka ne ko nasara ne, duk suna zuwa da wannan ma'ana. Amma a nan ana nufin muzahara, ma'ana wato kwatanta mata da gyatima. Shin lafazin da ya anti alayya ka zahari ummi, ke kina kamar bayan gyatimata. In baya aka ce baya inda ake hawa ko aka ce a dabba baya ake hawa, amma a ɗan adam ciki ake hawa. Amma an faɗi zahar ne saboda galibin hawa ana yi ne a baya. To waɗanda suke zihari minkum daga cikin ku, min nisa'im daga matansu, anan matansu suke zihari. Ashe kenan idan ba matarka ba in kai zihari bata zama, bai zama zihari ba. Misali mutum ya ce da wata mata anti alayya ka zahari ummi, alhali bai aure ta ba, sai ya zo ya aure ta, shin zai yi zihari ko ba hukuncin zihari ya hau kan shi ko bai hau ba? Bai hau ba, tunda Allah ya ce minkum min nisa'ihim. Walladhina yuzahiruna minkum, wanda suke zihari cikin ku, ku masu imani. Ashe kenan kafiri in yayi zihari, ziharin bai yi ba. Idan da kafiri yayi zihari sai ya musulunta, hukuncin zihari bai hau kan shi ba, tunda an ce minkum ya ce cikin ku masu imani, min nisa'ihim daga cikin matansu. In ka zihari da matarka nan hukunci zai kama ka. To idan mutum ya ce da mace in zawwajtuki anti alayya ka zahri ummi, aw in tazawwajtuki anti alayya ka zahri ummi, idan na aure ki kina kamar yata mata. Alan dole a fitar da wannan lafazin ka zahri ummi din. Amma idan mutum ya ce da matarsa anti ka ummi, ke kamar gyati mata ce, ta haramta gare shi, sai an tambaye shi. Wannan lafazi ne da yake bukatan bayani, don ta yi ya ce anti ka ummi fil jamal wa fi husnul khuluqi wa fi kaza, ke kamar gyati ce wajen kyawun hali, wajen kyautayi, wajen tausayi, duk yana faruwa. Anan bai zama zihari ba. Amma in ya ce ka zahari ummi, ya zama zihari.
To shin ka zahari ummi kaɗai shikenan sai da gyatuma ne? A'a, malamai suka ce duk wata mata da ta haramta gare ka haramci mu'abbada, idan ka kwatanta ta da matarka a wannan lafazin ta haramta. Kamar ya an ce alayya ka zahari ibnati, in na zo miki kamar na zo wa ‘yata ce, ai ‘yarka haramun ce alaika har abada. Saboda haka zihari ya kama ka, ba sai da uwa kaɗai ba. Ina fata an gane. To Allah ya ce alladhina yuzahiruna minkum, wanda suke zihari cikin ku, min nisa'ihim, wato suna zihari ga matansu. Tunda Allah ya ce matansu musulma ce ko kitabiyya ce, ya shiga. Akwai wanda suke gani in kitabiyya ce hukuncin bai haukanta ba don ita ba musulma ba ce. Amma Allah ya ce min nisa'ikum, kuma addini ya nuna mana cewa su ma suna iya shiga ƙarƙashin annisa ɗin. Allah ya ce ma hunna ummahatihim, wa'annan matan ba uwayensu ba ne. In ummahatuhum illa allai waladnahum, ba gyatumansu ba ne, ba gyatumunsu ba ne, ba uwayensu ba ne, ba suka haife su ba. Idan akwai uwayensu sai waɗanda suka haife su, sai waɗanda suka haife su. In gyatumar da ta haife shi ne mutum ya kwatanta da mata, ya yi babbar magana. Kuma wannan al'amari na jahiliya, amma ya zo a musulunci ma'ana aikatawa. Shi yasa Allah ya daumar da wannan hukuncin. Allah ya ce in ummahatuhum illa allai waladnahum, uwayen su ne waɗanda suka haife su. Wacce bata haife ka ba, ba ta zama uwa gare ka ba. Sai dai a wani hukunci daban kuma a wani ɓangaren, kamar yadda Allah ya ce ummahatukum allati arda'nakum, sai kuma uwayenku da suka shayar da ku. Kenan mace in ta shayar da kai za ta zama tamkar gyatuma da ta haife ka. Haka kuma alkhala bi manzilatil umm, inna tana matsayin gyatuma wajen haramci, kamar yadda wacce ta shayar da kai tana wajen matsayin gyatuma wajen haramci. Allah madaukake ce wa innahum la yakuluna munkaran min alqawli, su masu kwatanta matansu da iyayensu mata ɗin nan suna faɗin munkaran min alqawl, abin ƙi mummuna daga magana, wa zura kuma ƙarya ce. Zur shine wato tsantsan ƙarya, ƙarya ce ba ta da asali, bai kamata kuma yi amfani da ita ba. Allah ya ce wa inna Allah, kuma Allah shi subhanahu la'afu, lalle mai yawan afuwa ne, ghafurun kuma mai yawan gafara ne. Saboda afuwansa da gafaransa Allah ya saukar da hukunci. Na'am.
والذين يظاهرون من نسائهم
Na'am.
ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير.
Na'am.
فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله وتلك حدود الله وللكافرين عذاب أليم.
Sai Allah madaukake fayyace hukunci na idan mutum ya kwatanta matarsa da gyatumarsa, me ya kamata ya yi domin matarsa ta koma halacci gare shi. Kuma ziharin nan idan mutum ya yi da matarsa gaba ɗayanta zihari ne, haka in ya yi da wani ɓangaren ta zihari ne. Idan ya ce hannunkin nan a gare ni kamar gyatumata ce wajen haramci, ai hannunta a jikinta ne, to shi kenan ta haramta. Kamar mutum ne ya ce wa matarsa na saki hannunki, kafanki ɗayan nan na sake ta, karki sake taɓa ni da ita.
To kafa ba ana jikinta ba, ta saku. Wannan duk bayanin malamai suke yi fa. Allah ya saka musu da alkhairi. Kar ma mutum wato ya samu daman yin wasa da shari'a. Allah madaukake ce walladina yuzahiruna min nisa'ihim, kuma wanda suke zihari ga matansu suna faɗin wannan magana da ake ki, maganar ƙaryan nan, thumma ya'uduna lima qalu, kuma suna komawa ga abin da suke faɗi. Yuriduna al'auda ila ma harramu ala anfusihim, suna so su koma ga abin da suka haramtar wa kawunansu da lafazin zihari. Idan suna so su koma ga hukunci na farko, Allah madaukake ce fatahriru raqaba, sai ya ‘yantar da wuyaye. Falwajibu alaihim i'taqu raqabatin mu'mina, su ‘yantar da wuyaye mu'mina. Har yaushe? Min qabli an yatamassa, kafin su shafi juna. At-tamas saduwa ne, sumba ne, shafa ne, duk ya shiga ciki. Tunda ya haramta, ta haramta gare shi ga dukkan wa'annan abubuwa. Ba ta halatta gare shi sai ya ‘yantar da bawa, kuma cikakken bawa. Ma'ana cikakken bawa ba wai bawan da an ‘yantar da rabinsa ba, ko kuma bawansa ne ya yi mukatabansa, ka kawo 50,000 ka samu ‘yancinka, bawan nan ya kawo 25,000 ko 20, sai gashi ya yi zihari, dama gashi ban ‘yantar da kai ba, gashi nan, to shikenan yanzu daga yanzu ka je na ‘yantar da kai, bayan ka karɓi dubunsa 20 ko da 5. Babu, ba zai yiwu ba. In kana so sai dai a mayar masa da kuɗinsa gaba ɗaya ya zama cikakken bawa, sannan a ‘yantar da shi. Ba zai yi kuma bawan wani da kai kun haɗa kuɗi kun saye shi, ka ce ka ‘yantar da rabin wajenka, wancan ya je ya gama da rabin. A'a, bawa ne ingantaccen bawa, kuma bawan ya zamanto yana da amfani, lafiyayye. Aka ce kar ya zama bawa ne wanda ba zai yi amfani ba. Idan bawa ya zamanto mashlul, hannayensa sun shanye, ko a'raj, ba zai yi aiki ba, in ka ‘yantar da shi a haka kana da ladan ‘yantarwa. Amma a irin wannan hukuncin ana so ka ‘yantar da bawa lafiyayye domin ka ɗanɗana sakamakon abin da ka aikata. Wannan shine ya ‘yantar da wuyaye min qabli an yatamassa, wato kafin saduwa ya haɗa su. To wannan Allah madaukake ce fatahriru raqabatin min qabli an yatamassa. To sharadi ne zama mu'mina ko ba sharadi ba ne? A can ayar ma'ida ko tahriru raqabatin mu'mina, a nan kuma tahriru raqaba, a can muqayyad, a nan mutlaq. Za a dora wato mutlaqin akan muqayyad din, sai a kayyada shi da shi, sai zamanto bawa ne mai imani musulmi za a yantar, ba dukkan bawa ba ne. Min qabli an yatamassa, ay min qabli an yastamti'a kullun min al-mudahiri wal mudahari minha, kafin dukkan su su shafi juna. Tayu an yi zihari, tana can yana can, sai buƙaci ya ce yana da buƙata, ita tana bacci bata sani ba, ya zo ya kama gashinta ya shafa, ko ya shafa goshinta, ko ya kama hannunta ya ɗan ji daɗi, sai ya koma ya je ya kwanciya, ba a yadda ba. Min kabli ya zama ko bata sani ba, ko tana fusace, amma shi in ya taɓa zai ji daɗi, ba a yadda ba. Ba wanda aka yadda ya taɓa wani tsakaninsu har sai lokacin da ya sauke wannan nauyi na ‘yantar da bawa, namiji ne ko mace. Allah ce zalikum, wannan hukuncin da aka muku bayani fa, tu'aduna bi, ya kuma su imani ana muku wa'azi da shi, ana muku umarni ne ku dandana wannan abin don ku kiyaye na gaba. Yanzu a ce wani yayi zihari, ya zo yana ta wahala, ya je yana aikin nan, ya sayar da wani abu, ya sayar da wani kadaransa, me za ka yi? Wallahi na yi zihari ne ai wallahi. To kai in ka je ai za ka shiga taitayinka. Ko kuma wani yana azumin wata 2 a jere, wahala, bismillah ina azumi, ah kai azumi ka, wallahi zihari ne ai, Allah sarki, ashe haka zihari yake, kaga zaka kiyaye. Zalikum tu'azuna bi, ana muku wa'azi kada ku yi zihari.
Allah ya ce wallahu bima ta'maluna khabir. Allah maɗaukaki ya kasance bima ta'maluna, ga abin da kuke aikata na zihari da kafara da sauransu, khabir, alimun bi zawahiriha kama huwa alim bi bawatiniha. Na'am. Allah madaukake ce wa man lam yajid, to idan mutum bai samu ba fa, kaga da kai zihari me ya kamata kai? ‘Yantar da bawa ko baiwa. Sai baka samu ba, lam yajid, imma lam yajid li'annahu lam yakun indahu ma yashtari bihi ar-raqaba, ko don bayi da abin da zai sayi wuyayen ya ‘yantar, ga bayi a kasuwa amma bayi da kuɗi, ya shiga cikin faman lam yajid. Ko kuma yana da kuɗin amma ba mu da kasuwan bayi kamar yau, ya zama faman lam yajid. Idan da ana sayar da bawa 50,000, waye zai kawo mana bawa yau? In za ka samu da Allah ina so ka kawo mu, amma baiwa nake so. Za ka samu? In bawa ne ya zama mai kuzari mai aiki, za ka samu? Kai tsofin mafa za ka samu? Ban mu da kasuwan bayi. Ashe kenan don kana da kuɗi ba za ka sai bawa ba. Faman lam yajid ya shiga ciki a dukkan halaye, mai kuɗin ba zai samu ba, mara kuɗin ba zai samu ba. Wannan me yake nuna mana faman lam yajid? Yana nuna mana kafaran zihari ba zaɓi son ka ba ne, ala tartibi ne. Allah ya ce waɗanda suka yi zihari suna son su koma fa tahriru raqaba, ‘yantar da bawa. Faman lam yajid, to zai koma mataki na biyu, fa siyamu shahraini mutatabi'aini, yayi azumin wata biyu a jere, min qabli an yatamassa, shi ma dai kamar na farkon ne kafin su shafi juna. Azumin wata biyu zaka yi ba fashi. Saboda haka kar maka ce zaka fara Ramadan sauran wata ɗaya. Akwai wanda suke haka, Ramadan saura wata ɗaya zai yi Sha'ban, in ya zo ƙarshe ya haɗa da Ramadan, ya yi wata biyu a jere. Ai bai yi ba. Ana so ka fara a lokacin da ba za ka yanke ba, shahrain mutatabi'ain. Sai dai idan abin da ana ajiye azumin Ramadana saboda shi za ka ajiye. Me ake ajiye Ramadan saboda shi? Faman kana minkum maridan aw ala safarin, rashin lafiya ne, tafiya ne, rashin sallah ne na mata, za a je azumi. Mace tana kafara, al'ada ya zo mata, sai ta ajiye, yana ɗaukewa sai ta niyya ta ɗora. Kana azumin kafara na wata biyu sai tafiya ta kama, amma ba kai kayi insha'in tafiyan ba saboda iftari. Na malamai suka ce ba zai yiwu ba. Kana azumin wata biyu a jere, kayi wata ɗaya, sai kaga kana marmarin macin abinci da rana. Kai bari in je da maturu da Allah, ko in je bani shek in dawo. Sai ka aje azumi ka je ka ci girki ka dawo. Ba a yadda ba. Kar ka zama ka kirkiri tafiyan ne don ka aje azumin. Tafiyar ce ta kama ka, dama kana kasuwanci, dama kai driver ne, dama kai aikinka ne a can, tafiya ta kama, babu komai. Amma ba haka ba, shaharai ne mutatabi'ai. Idan da ka yi kwana 59, saura kwana ɗaya 60 ba, sai ka yi azumin rabin yini kamar yanzu. Yanzu rana ta faɗi ya zama 60, sai ka zo ka ce tun da yanzu nan da faɗuwar rana ne, da Allah ki zo mana. Ana tabawa 59 da rabin nan duk sun ruguje. Ɗazu ne muna magana da gyatuma, muna magana akan azumi, sai take cewa wai wasu ne karti biyu suna azumi, yau suka fara azumin, sai ɗayan yake tambayar ɗayan, sai ce azuminmu nawa ne rage? Sai ce kwana 29 da rabin yini. So kaga ba su je ko ina ba. To kwana 59 da rabin yini kai, saura maka rabin yini, in ka taba 59 da rabin nan sun ɓaci. Shaharaini mutatabi'aini.
Wata 2 a jere ba fashi. Ka gare za ka ɗanɗana. Don wannan kalma fa, anti alayya ka zahari ummi, kina kama da gyatumata, in na zo wajenki kamar na je wa gyatumata. Shikenan fa, sai wata 2 ko sai ‘yantar da bawa. Sai Allah maɗaukake ce fa man lam yastati, idan mutum ba zai iya ba fa yayi azumin wata 2 a jere saboda tsufa, saboda rashin lafiya da ba a warkewa, ba saboda alsa ba. Akwai wanda suke fakewa da alsa ba sa azumi. Sai ɗazu nake jin labaru an samu wani likita ya ce alsa bai ya hana azumi. Ka gani fasalu ahla dhikri ai. Likita ne yake faɗa alsa bai ya hana azumi. Malam ni ina da alsa, in na fara zai yi kaza, ina da alsa. Alsa ma bawan Allah ne, azumi ma ibadan Allah ne. Kai maganin bawan Allah da ibadan Allah. Kuma za ka iya kai maganin alsa da abubuwan da ake amfani da su na maganin gida. Kuma in kana da alsa ba magani ma, mutum ya yi dibara mana. Sau da yawa muna faɗi, kan kwatanta irin abin da kake ci, kar kai abin da alsan bai so. Ko kuwa? Kuma in kana azumi ka kiyaye abin da zai sa ka sha wahalan da zai kai ka ga yunwan da alsan zai tashi, sai ka yi azuminka. To dai shahraini ne mutatabi'ain. Faman lam yastati, wanda ba zai iya ba saboda rashin lafiya ko saboda tsufa, me ya kamata yayi? Fa it'amu 60 miskina, sai ya ce da miskinai 60. Wannan ma shi ma fa min qabli an yatamassa din ne, ya ce da miskinai 60 kafin ya abu ya hada su. To a nan wane ne zai ciyar? Nassin aya ta faɗa, it'amu 60 miskina, miskini ake ciyarwa, ba kowa ba ne. Miskini kuma shine mutumin da bai da abin da zai riƙe shi. Ala khilafi baina ahli ilmi ayyuhuma ahwaj, al-faqir aw al-miskin. Faqiri ne mabukaci ko miskini ne mafi buƙata, bisa saɓani tsakanin malamai. To mutum zai it'am 60 miskinan, zai ce da miskinai wato guda 60 da irin abinci da ake ci. Kowane miskini kuma zai bashi wato a ɗaya kaulin zai ba su mudunnabi bibbiyu, nisfu sa'i kenan ba, kowane miskini don ya ishe ci ya ishe shi. Ko kuma yadda wasu daga magabata suka yi, ya yi isasshen abinci da zai isa wa'annan mutanen. A samu mutane 60 a aje su, a kawo abinci da miya, abinci da miya, ko a aje masa ga agawan shi yadda zai ci ya ishe shi ran ya tashi. In an yi haka an ciyar, kamar yadda Anas bin Malik yake yi a wajen wato ciyarwa na azumi, saboda ya tsufa baya iya azumi. Idan mutane suka azumi sai ya yi abinci da zai ishi adadin mutanen da wato na adadin kwanakin da bai yi azumin ba, sai ya ba su abinci su ci su tafiyarsu. To a nan zai ciyar da miskinai 60 daga dukkan irin abinci da ake amfani da su, ya ba su kuma abin da zai ishe su, kowa ya ci ya ishe shi. Anan malamai wasu suka ce ciyar wani lokaci guda ake nufi. In lokacin safe ne a yi musu breakfast mai kyau su ci ya ishe su. Wasu kuma suka ce abinci na rana guda ne, ka ba su breakfast, ka ba su lunch, ka ba su dinner, kowa a ranar ya ci abinci a gidanka, mutum 60. Kaga ka san kaciyar ai. Ana so ka ji kasancewa wancan kalmar munkaran min alqawli ne wa zura. In mutum yayi ɗayan wannan abu uku shikenan ya fita. Na farko tahriru raqaba, ‘yantar da wuyaye, mumini ko mumina. Sannan kuma me? Siyamu shahrayn mutatabi'ain. Sannan kuma it'amu 60 miskina. Allah ya ce zalik, wannan bayani da ya gabata na hukuncin nan fa Allah ya kawo su ne litu'minu billahi wa rasuli, saboda ku yi imani da Allah da manzonsa sallallahu alaihi wa sallam. Fa anna zalika, Litusaddiqu billahi wa rasulihi wa ta'lamu wa tata'allamu shara'i'a, don kuma ku san dokokin Allah subhanahu wa ta'ala allati shara'aha lakum, wa da ya shar'anta su gare ku. Fatarfudu ma kuntum alaihi fi jahiliyyatikum, don ku watsar da abin da kuke kai na jahiliya, ku zamanta kuna tare da shari'ar Allah. Allah ce wa tilka hududullah, wa'incan bayanan da kuka jifa iyakoki ne na Allah subhanahu wa ta'ala, hukunce hukunce ne da Allah ya hukunta su, ya saukar da shi, ya haramta maku yin zihari. Walil kafirina azabun alim, ga wanda suke kafircewa Allah akwai gare su azaba mai radadi, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
إن الذين يحادون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم وقد أنزلنا آيات بينات وللكافرين عذاب مهين.
Allah madaukakin sarki ya ce innal ladhina yuhadduna Allah wa rasula, lalle wa'annan da suke wa Allah taurin kai, almuhada ma'ana yu'adani Allah wa rasula, suna adawa da Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam, suna saba wa umarnin Allah, suna saba wa umarnin manzo sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Allah yake cewa man shakikin rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, wato suna saba wa Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam bai cin shirya ta bayyana gare su. Almuhada an takuna fi haddin yukhalifu sahibak, muhada shi ne ka kasance a wani iyaka, wanda yake tare da kai yana wani iyaka, kenan kai kana wani haddi, shi ma yana wani haddi. To Allah ya ce ku bi nan, sai ka ce kai nan ake so a bi ba na Allah ba, to kai muhada ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah madaukake ce wanda suke wa Allah butulci da manzo sallallahu alaihi wasallam, kubitu ay udhillu wa ukhzu, an kaskantar da su, an walakanta su, an bata musu rai, kama waƙa bil mushrikina yawm Badr, kamar da ya faru ga mushrikai a yaƙin Badar, anna Allah subhanahu wa ta'ala kabbatahum bil qatl wal asr wal qahr, Allah ya kaskantar da su wajen kashe su a filin daga, wajen kama su da sunan ribantattu, wajen kaskantar da su. Za a ce kabata Allahu fulan idza adallahu, idan Allah ya kaskantar da mutum za a ce Allah ya kabbata shi. Ahfash yana cewa uhliku, wato an halakar da su, kubitu ai uhliku. Wasu kuma suka ce udhibu, an yi musu azaba, duk dai lafazin kubitu ake fassarawa. Wasu kuma suka ce lu'inu, Allah an ce su, kama kubita alladhina min qablihim, kamar da aka kaskantar, aka halakar, aka azabtar da waɗanda suka riga su cikin ummu kafirai da suka zarce gabanin zuwansu. Allah ce wa qad anzalna ayatin bayyinat, kuma da haƙiƙa mun saukar da ayoyi bayyanannu da suke bayyana mana ƙarshen wato al'umma da suka cewa Allah ya Allah ya halaka su. Walil kafirin, akwai ga kafirai da ba su yi imani da ayoyin Allah ba, azabun muhin, azaba wacce mai walakanta su, mai tozarta su. Na'am.
يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا أحصاه الله ونسوه والله على كل شيء شهيد.
Kamar mai tambaya ne tambayan cewa kamar yadda Allah ya ce akwai gare su azaba ta walakantawa, kamar mai tambaya ce yaushe ne, sai Allah ya ce yawma yab'athuhum Allah, ranar da za Allah maɗaukaki zai tayar da su. Wannan rana ce mai girma, ranar tashin kiyama. Yawma yajma'u Allahu al-awwalina wal akhirin fi sa'idin wahid, ranar da Allah zai tara halittun farko da na ƙarshe. Yawma nahshuru al-muttaqina ila ar-rahmani wafda wa nasuqu al-mujrimina ila jahannama zurqa. Za a tada mujrimai wato suna da ido kwarra ko kuma shudin ido suke tashi da shi a gaban Allah subhana. Jami'an gaba ɗayansu Allah zai tada su da su da ababen da suke bautawa. Allah ce fa yunabbi'uhum bima amilu, sai Allah ya ba su labarin abin da suka aikata a wannan rayuwa ta duniya, min al'amali al-qabiha, da munana ayyuka da suka aikata na bauta wani Allah, tarayyantar da wasu abubuwa ga Allah, halattar da abin da Allah ya haramtar ko haramtar da abin da Allah ya halarta, duk Allah zai ba su labari da sakamakon abin da suka aikata. Ahsa'ullah wa nasuhu, ahsahullah, Allah madaukake ya kididdiga su, Ya ƙirga su, ya san adadinsu da lokacinsu da inda aka yi su. Amma su wa nasuhu, sun manta, sun manta ma sun aikata. Shi yasa ake so mutum ya yawaita istighfari. Da yawa zunubi ka aikata, ka manta ma ka aikata, sai ranar kiyama Allah ya kama ka akai, ka zo kana wayyo Allah da na sani. Amma idan kana yawaita istighfari, kana yawaita nama daga zunubanka, to Allah zai gafarta maka. Wani abun ma ka manta, in Allah ya ambata maka, zai ambata maka ne ta hanyar gafarta maka, ba ta hanyar goranta maka ba. Ahsahu Allah wa nasu. Su sun manta sun aikata, ba su kiyaye ba, amma Allah ya kiyaye. Wallahu ala kulli shay'in shahid. Allah madaukakin sarki shi mai shaida ne akan dukkan komai. Hadirun muttali alai, yana sane, yana gani, yana ji, ba abin da ke buya gare shi subhanahu wa ta'ala.
ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض؟ ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم، ولا خمسة إلا هو سادسهم، ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا، ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة، إن الله بكل شيء عليم.
Alam tara, shin kai bawa baka gani ba, annallaha, lalle Allah madaukakin sarki, ya alamu ma fi samawati wa ma fil ard, yana sane da abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa. Da dai ma yakunu, ba zai kasance ba, min najwa thalathatin, ganawa ta mutane uku, illa huwa rabi'un, face Allah shine na hudun su. Wala khamsatin, haka bai yiwa mutane biyar su gana, illa huwa sadisuhum, sai Allah shine na shidan su. Wala adna min zalika, ko dai adadi wanda yake ƙasa da haka, uku din kenan, ƙasa da uku, biyu ko ɗaya. Wala akthara, ko fiye da haka, shidan kenan, abin da yayi sama, illa huwa ma'ahum, face Allah yana tare da su, aina ma kanu, a duk inda suke. Thumma yunabbi'uhum bima amilu, sannan kuma Allah zai ba su labarin abin da suka aikata, wato dan tashin kiyama kenan. Allah zai ba su labarin abin da suka aikata yaushe? Dan tashin kiyama, ranar da Allah zai tara gaba ɗaya, yawma yajma'u Allahu al-awwalina wal akhirin, yawmal qiyama, dan tashin kiyama. Inna Allah bi kulli shay'in alim. Allah maɗaukaki masani ne ga dukkan komai. Kuna bi na bashin wannan aya, a nan za mu tsaya insha Allah. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.